Farko kafin ka tsara min yadda plan ɗin aikin nan yake, gaba ɗaya na ɗauka tatsuniya kake min. Amma bayan na ji duka bayananka, na gamsu kuma na san za a iya yin nasara.
Don haka wannan kotu mai adalci ta yanke wa Alhaji Sada hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotu za ta karɓe dukkanin kadarorin da ya mallaka.
Allah ya ji kanka, Allah ya sa tafiya ta kyau.
Wani labari na ji mara daɗi wanda ya tayar min da hankali.
Me ka ji?
Ji ne ana tarate waɗanda aka yanke hukuncin kisa.
Ana iya harbe shi kowane lokaci daga yanzu.
Alhaji Sada naka?
Kwarai kuwa. Ka yi wa Allah barista, dan Allah, dan annabi barista, kada in mutu.
A wani gidan gyaran halin kenan ba wannan ba.
To ai ba mutum ɗaya aka rataye ba. Mutum shida aka rataye a cikin gidan nan.
Ajiya?
Ka kwantar da hankalinka da Allah, ka cire a cikin zuciyarka. Dan Allah, dan Allah, Alhaji, ina zuwa.
Alhaji, wannan magana fa da nake ga maka gaskiya ta nake ga maka fa. Gaskiya ta fa nake ga maka fa.
Babu me muke a
Da lafiya ne aka kawo ka asibiti?
Akwai ƙungiyar abokanaina sun yi alkawari suna so su taimaka mini. Me zai hana mu ɗaukaka ƙara mu yi appeal? Wataƙila za mu yi nasara a kotu ta gaba.
Ina barista?
Gana Alhaji.
Batun maganar ɗaukaka ƙaran nan ka dakatar da ita tukuna a yanzu.
Sunana Alhaji Jibo. Wannan kuma ɗana ne sunansa Faisal. Ina so ka koya wa Faisal rubutu ya zama ƙwararren marubuci kamar kai a cikin kwana 7. Wannan shine taimakon da muke so kai mana.
Ina tsoron na yi maka ƙarya Alhaji. Amma bana tunanin zan iya koya masa rubutu a cikin kwana 7 kuma ya zama ƙwararre kamar ni.
Ta yaya za ka ce ba za ka iya koya musu wannan aikin ba? Ake koya wa yara karatun Kur'ani su haddace, bare wannan labari na nishaɗi.
Baba, kullum kai fa kake ce min duk abin da zan yi in yi gaskiya kar in yi ha'inci.
Kai, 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 tsaya da Allah. Kirawo su maza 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 ka karɓi aikin nan.
Wannan ba wani aiki ne mai wahala ba.
Kuɗin ma ya kai kimanin miliyan 5.
Eh? Miliyan 5?
Ƙwarai kuwa, naira miliyan 5 na faɗa masa.
Baba, jami'an tsaro.
Me faru?
Kar fa ka manta cewa hukuncin kisa ne a kanka. Isa kake irin wannan?
Ina sane da cewar hukuncin kisa ne a rataye a wuyana. Barista, kar fa ka manta ko ina akwai Allah.